يا رب صل على الذي
لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وحي. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وأما في الشرع فسنة مأثورة.
Muna nan dai har yau akan wannan mas'ala, mun kawo ga bayanin da alƙali yake akan matsayin aure a tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, wanda na ga dacewar amfani da gabar na yi matashiya akan muhimmin lamarin da ya doso al'ummar musulmi a wannan jiha ta Kano game da ƙoƙarin gyaran dokokin da suka danganci aure da sauran al'amura na zamantakewa kamar gado da reno, wanda na ga an ɗauko gyaran a iya fahimta ta ba a ɗauko shi a daidai ba. To na ga akwai amana a wuyana wacce dole in sauke ta a iyar ga al'umma, a iyar ga su shiya gabannin. Fatan mu kuma Allah ya sa a gyara ya zama mu gudu tare mu tsira tare. Na samu fatawa daga sama, daga su manya, game da fatawar da wani malami Basa'udi ya bayar akan wannan lamari, wacce na ɗan fara hannunka mai sanda zuwa gare ta ajiya, wacce kulasar abin da bayanan da shi Ibn Usaimin yayi akan wannan hadisi na Sayyidatuna Aisha, wanda take faɗar Sayyidina Rasulullahi an ƙudura mata aure da shi tana 'yar shekara 6, ma'aikin Allah ya tare da ita tana 'yar shekara 9, wanda gaba ɗayan malaman musulunci suka yi ijima'i akan cewa wannan hadisi ba wani kwalo-kwalo, in zan yi Hausa kuma tsantsa na ce babu wani kwane-kwane, ƙarara nassi ne akan halaccin aurar da ‘ya ƙarama, ko malamai suka yi ƙiyasi akan aurar da ‘ya ƙarama yaro ƙarami, ba ma ƙiyasi ba, shi ma akwai nasa nassin da ya zo a kai. To shi akan wannan hadisi na Sayyidatuna Aisha a shi ne ya yi dogon numfashi, shi yana cikin masu goyon bayan a ƙayyade shekarun aure a musulunci, wanda wannan shi ne saɓanin ijma'in malaman musulunci baki ɗayansu. Akan wannan hadisi ya ce, ai na farko dai tukuna aya da mafi yawan malamai suke kafa hujja da ita, ko na ce muku gaba ɗayan malamai suke kafa hujja da ita, inda a ciki faɗin Allah ya zo cewa wallahi lam yahidna, da mata waɗanda suka ɗebe haso daga yin al'ada, wato saboda manyanta, da kuma mata waɗanda ba su ma ba ma sa yin hailar, ba sa yin al'adar. Wannan ya kasu gida biyu. Waɗanda ba sa al'ada akwai mafi yawanci su ne wato ƙanana waɗanda saboda ƙanƙanta shekarun ba su kai masu fara al'adar ba. Sannan akwai kuma 'yan tsirut, 'yan tsirari waɗanda haka Allah ya yi su, sun girman, sun kai munzalin su al'adar amma ba sa yi. To wannan aya duk tana aiki a kansu. To shi ne shi Ibn Usaimin yake cewa, to ai wannan aya da malamai suke ta kafa hujja ita akan cewa tunda har Allah ya bayanin hukuncin iddar ƙaramar yarinya wata bata isa al'ada ba, bata fara al'ada ba, don haka suka kafa hujja da wannan akan inganci da halaccin auren ita ƙaramar yarinyar wacce bata fara al'adar ba, tunda in har Allah ya bayar da hukuncin idda gare ta, to wace mace ce take yin idda?
Wacce ta yi aure.
Wacce ta yi aure. Ashe kai tsaye lazumin faɗin Ubangiji ya nuna cewa a shari'ar Allah ana aurar da yarinya ko da bata isa al'ada ba.
Haka ya ji an riga.
Tunda har ya fito da hukuncin iddarta.
Gaskiya ne.
To shine a nan yayi wata safsada, Ya wata walanke ruwa, ya wata dabara, sai yake cewa wai ai wannan aya bata keɓanta da yarinya ƙarama wacce bata fara al'ada ba, ai ana samun manya matan waɗanda su ma ba sa al'adar, don haka su ma ai za su iya shiga cikin faɗin Allah wallahi lam yahidna.
Allah ya gafarta malam.
Don haka shi a wajensa ayar ba tana magana ne akan ƙananan yara mata da su fara al'ada ba, aya tana magana ne akan mata da sun girma ba su kuma tsofe ɗin ba, amma ba sa al'adar.
Na'am.
Wannan safsaɗa ce. Ai duk malamanmu da suke kafa hujja da wannan aya wallahi lam yahidna, ake kafa hujja da ita akan ingancin auren ƙaramar yarinya da bata fara al'ada ba, saboda gashi Allah ya bayar da hukuncin al'adarta. Ai ba wanda yake kafa hujja da wannan yana cewa ayar tana magana ne akan ita ƙaramar yarinya kurin, banda kuma yarinyar da ta isa ta al'adar amma ba ta al'ada, ba wanda ya fidda ita ai.
Wannan haka yake.
Da haka komai wayan mutum ai ba zai wayan cewa kowa ba. In yayi wasu wayan, ni dai bai mun wannan wayan ba, ba za a wayance min da wannan ba. Ai ba mu yi da'awar cewa aya ta keɓanta ne da ƙananan yara mata ba, fuska biyu take da ita. Wannan lafazin fuska biyu yake da ita, ya ƙunshi ƙananan yara mata da ba su fara al'ada ba, ya kuma ƙunshi 'yan mata da sun kai munzalin su fara al'adar, amma kuma Allah ya hukunta ba sa yin al'adar. To duk hukuncinsu ɗaya, da macen da ta kai ta al'ada amma ba ta yi, da kuma macen da ba ta isa ta fara al'ada ba, hukuncinsu guda.
Na'am.
Duk wannan shine abin da malamanmu suke akai.
Na'am.
Kuma dogaransu wannan aya, faɗin Allah wallahi lam yahidna. Da haka kai waye ya ce maka aya tana nufin kurin 'yan matan da sun isa su yi al'ada amma ba su al'ada su kaɗai Allah yake nufi? Da wani nasin aka ce maka banda 'yan mata da ba su isa fara al'ada ba? A ina aka ce haka? Sannan ya da'awar cewa don haka sai ya ruguza abin da malamai suke faɗa cewa wannan aya in ba a iznace ta nassi ba to alal aƙalli zahiri ce a istilahin malaman usulu. Shine ya ce wato sai ya bindige wannan abin da malaman namu suke faɗa cewa wannan aya ta kai haddin zahiri in ba ta kai haddin nassi ba. To ya bindige wannan da cewa to ai tunda gashi ba 'yan mata waɗanda ba su fara al'ada ne kurin wannan aya za ta iya, wannan lafazi zai iya ƙunsa ba, zai iya ƙunsar 'yan matan da sun kai munzalin su fara al'ada. Yarinya ta iya kaiwa shekara 20, 25, kuma sai Allah ya hukunta cewa ba ta yin al'ada.
Na'am.
To tunda akwai waɗannan sai ce to don haka kenan zancen a ce wannan aya zahiri ce ya kau, tunda za ta iya ɗaukar wata fuskar. To albishirinsa ba ta ɗau wata fuska ba, fuska ƙwaya ɗaya tak take da ita wannan aya. Da haka zahirin ci tana nan akan zahirinta. Ai fuskar ita ce cewa aya ta ɗau nau'in mata guda biyu, da 'yan mata saboda ƙanƙanta shekarunsu ba su fara al'ada ba, da 'yan mata waɗanda sun kai su fara al'ada amma Allah bai sa sun fara al'ada ba. Wannan shine fuskarta kenan wannan guda ɗaya a musulunci. Da malamai suke ta magana akan cewa tana shiryawa akan ƙananan 'yan mata da su fara al'ada ba, ƙananan 'yan mata, ƙananan 'yan mata, ai saboda a kansu ne ake son a kafa hujjar. Ba a tono magana akan to me hukuncin 'yan mata waɗanda sun isa su fara al'adar amma ba su fara ta ba. Wannan hukunci yana nan a cikin littafin fiqh. Amma da muke kawo wannan aya muna istidlali da ita, duk wanda yake kafa hujja da wannan aya akan halaccin aurar da yarinya ko da bata fara al'ada ba, to ai saboda akan wannan mas'ala yake kafa hujja da ita. Kuma in kana kafa hujja da abin da kake kafa hujja da shi, ai za ka yi tarkizi ne, za ka mai da hankali ne akan ainihin abin da kake so ka tabbatar, ba gaba ɗayan hukunce-hukuncen da suke ƙarƙashin ayar ko hadisin da kake kafa hujja da shi ba. Naka fuska ɗaya ce da aya, babu ta biyu. Fuskar ta cewa duk yarinya wacce ba saboda tsufa ba ta al'ada ba, duk yarinyar da ba ta al'ada saboda kowane irin sababi ne, sawa'un wato haka Allah ya halicce ta a halittarta, sawa'un An ƙanta shekaru ne suka sa ba ta al'adar, to wannan shine hukuncinta. Da aka fuska guda ɗaya ce tak, tana nan akan zahirinta. Ya kawo maganar wani malami da ake kira Ibn Shubruma, wanda da sun tashi magana masu goyon bayan wannan ƙayyade shekaru, Ibn Shubruma, Ibn Shubruma, Ibn Shubruma. To Ibn Usaymin ya ce Ibn Shubruma, al-Imam Tahawi ya hakaito cewa ai Ibn Shubruma zancen ijma'i da ake cewa malamai sun yi akan halaccin aurar da ya ƙarama ko da bata isa al'ada ba, ya ce shi ma nan ijma'in ya ɓaci, saboda ai Tahawi ya hakaito cewa Ibn Shubruma shi ya ware daga malaman, shi ya ce bai halatta uba ya aurar da ‘'yarsa ba, ko ma waye bai halatta ya aurar da ‘ya ƙarama wacce bata balaga ba. Duk yarinyar da bata kai haddin balaga ba, to bai halatta a aurar da ita ba. In ji wa? In ji Ibn Shubruma. Me hujjarsa? Cewa wannan aya dai gashi dama sun faɗi, ai gashi ihtimali ne. Sannan kuma shi hadisin Sayyidatuna Aisha, shi kuma ta inda suka bullo masa cewa to wai ai wannan hadisi na auren Sayyidina Rasulullahi da Sayyidatuna Aisha ai hususiya ce ta manzon Allah. Wannan halacci ya halatta ne ga manzon Allah shi shi kadai, amma ba ga sauran al'ummarsa ba. Aka sauran al'ummar manzon Allah bai halatta su aurar da 'ya'yansu ba sai sun balaga. Aka ce shi Ibnu Shuburman, to da farko dai ma akwai gyara. Shi Ibnu Shubruma da na miƙa bincike, shi bai kafa hujja da zancen cewa wannan hadisi hususiya ce ta manzon Allah ba. Ibnu Shubruma abinda na samu ya kafa hujja da shi faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala a bayanin dukiyar marayu, sakar musu tasrifinta ko sakin sakar musu tasrifinta, inda Allah yake cewa wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha. To da wannan aya ya kafa hujja yake cewa to ai faɗin Allah hatta idza balagun nikaha, wannan ya nuna in aka ce ashe babu wani haddi da sai an kai shi za a aurar da yara, ashe wannan ayar ba ta da ma'ana kenan. Dan an ce babu wani haddi na shekaru ko wasu alamu da sai yara sun kai za a aurar da su, to me Allah yake nufi da faɗinsa a zancen dukiyar maraya cewa za a riƙe dukiyar maraya a kula masa da ita har sai ya kai wannan yanayi da Allah yake cewa wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha? Me Allah yake nufi da idza balagun nikaha? To albishirinsa, ma'anar aya tana nan daren da ƙau. Shine ya kuskuren fahimtar aya. Abinda za mu tambaye shi, mu tambaye kuma duk mai ra'ayi irin nasa, wai nikahu, in Allah ya ambaci nikahu alqur'ani, a koda yaushe in Allah ya ambaci nikahu yake nufin ɗaura aure? Ma'anar nikahu kurin shine ɗaura aure? Nikahu yana zuwa da ma'anar ɗaura aure, nikahu yana zuwa da ma'anar saduwa tsakanin miji da matarsa, nikahu yakan zo ma da ma'anar sadaki, da a cikin alƙur'ani. Da haka kai tsaye ma'anar wannan aya hatta idza balagun nikaha ba ɗaura aure ake nufi ba, saboda ɗaura aure ba shi da wata mudda muhaddada a addinin musulunci, wala a littafin Allah wala a sunnar Manzon Allah. In kuma mutum ya ce akwai muddar da musulunci ya iyakance a littafin Allah ko a sunnar Manzon Allah, akwai iyaka da aka iyakance wacce sai ‘ya'ya sun kai ta za a aurar da su daga nan har alƙiyama, na ba shi lokaci ya kawo, amma ba zai iya kawowa ba. Wala alƙur'ani wala a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba inda aka iyakance muddar da sai an kai ta sannan za a iya ƙudura aure, babu wannan a musulunci, babu. To don haka in ka ce hatta idza balagun nikah ana nufin sai in sun isa a ɗaura musu aure, to ai a sannan ne ta zama ba ta da ma'anar, saboda ai ba inda Allah ya faɗi menene isar ɗaura auren, ba inda manzon Allah ya faɗi menene isar ɗaurin auren. Malam musulunci kuma baki ɗayansu sun gama akan cewa ya halatta aurar da ƙananan yara. To da haka me ma'anar kenan in mun bi ta tasa? Da haka ma'anar aya anan ba ɗaurin aure ake nufi ba, nikahi shar'i ake nufi ba anan, wanda shine aqdu. Nikahi lugawi ake nufi, wanda shine wato Saduwa tsakanin miji da matarsa, wato sai sun kai hatta idza balagun nikaha, wato sai sun shi in namiji ne sai ya isa namiji, ya kai yanda zai iya saduwa da iyali. In ya ce sai ta kai ya mace, ta kai irin yanda mijinta zai iya saduwa da ita. Shi ne abin da aya take nufi, babu daɗi babu rage. Shi ne ma'anar hatta idza balagun nikaha. To wannan kenan. Sannan ya tuhumci ya ce wannan hadisi duk da ake fakewa da shi na sayyidatina Aisha cewa manzon Allah an kudura masa aure da ita tana yar shekara 6 kuma ya tare da tana yar shekara 9. Wannan duk faɗa ake yi, ai iyaye da suke aure da 'ya'yansu ƙanana sai duk ya muna na al'ummar musulmi zato, sai ce ai ba wani abu kurin waɗannan iyayen suke ba, ya ce kurin sayar da 'ya'yansu suke. Kaga wannan ganganci ne ba ƙarami ba. Duk musulmi su zama marasa imani, su zama marasa mutunci, su zama marasa kyakkyawar tada, a rasa wasu na kirki a cikin musulmi. Duk uban da ya aurar da yarsa tana ƙarama, wato sayar da ita yayi, to kuma sai ya aurar da ita ga ƙarami, ya aurar da ya ƙarama ga ɗa ƙarami, shi ma sayarwar da aka yi. To in har sun aurar da ‘ya'ya ƙanana an ce sun sayar, to sanda suka aurar da manyan fa, wa zai ba mu garantin a sanda suka aurar da manyan nan ma ba sayarwa suka yi ba? Ya sake wani kwamɓalan sai yake cewa wai to mun ji an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri sayyidatuna Aisha tana yar shekara 6, ya tare da ita tana yar shekara 9. Duk fa Usaimin yake faɗa wannan. To mun ji, to a yau waye kamar manzon Allah? Wani miji ne kamar manzon Allah? Wace macance kuma kamar Aisha? Waye ya ce maka neman miji ake kamar ma'aikin Allah, a nemi kuma amarya kamar Aisha? Da Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Wato Allah yana nufin ba za mu koyi da manzon Allah ba sai mun zama irin manzon Allah? Ai dama ba irinsa muke ba, so ake mu kwaikwaye shi ba, ko mun kwaikwaye shi dama ba za mu ma zama irinsa ba ai. Dakan aka biyo ta magana kamalin Usaiminu, ashe ka ruguza musulunci baki ɗaya, babu wani sauran koyi da manzon Allah da zai wanzu kenan a musulunci. Saboda duk abin da za a ɗauko a ce ai koyi da manzon Allah, sai a kawo wannan tambayar taka, sai mu tambaya to da za ka yi koyi da shi a cikin wannan abin, kai ma irinsa ne? In yayi mana wannan tambayar, dan me ba za mu yi masa ba? Yanzu Usaiminu, ka yadda akwai da manzon Allah a cikin sallah ko baka yadda ba? In ka yadda ai koyi da manzon Allah a cikin sallah, to duk wanda zai sallah shi ma irin manzon Allah ne? Ba dai sabsada bace, ai ba shi kadai iya ta ba, mu ma mun iya. Illar wayo kenan, shi a kullum mai wayo zato yake shi kadai shine mai wayon.
Na'am.
To dan haka duk amsar da Usaiminu ya bamu, to ita za mu mayar masa.
Gaskiya ne.
Sannan a ƙarshe ya ci gaba ya ce wala mani annam na'an nasa. Ku ji fa, Ibn Usaimin ne yake faɗa wannan, yana cewa ga uban nasa Usaimin ɗin, yana cewa wala mani annam na'an nasa min tazwijin nisa'i lati dunal bulughi mutlaqan. Ba abin da zai hana su su hana musulmi su aurar da ‘'ya'yansu waɗanda ba su balaga ba. Mutlaqan, uba ne, waliyi ne, wasiyi ne, wane ne, mutlaqan koma waye zai aurar da ita, mahana shi. Ba mu da wani laifi in mun yi haka, in ji wa, in ji Usaimin. Me hujjarsa? Ai saboda ai shi waliyul amri shine, mun komo kan darasin. Ai yahiqqu li waliyul amri an yuqayyidal mubaha. Ko da Allah ya halatta mutane abu, manzon Allah ya halatta mutane abu, idan waliyul amri ya hango wata illa a cikin wannan abu, yana iya hana aiwatar da wannan halalin wanda Allah ya halatta ko manzon Allah ya halatta. Me hujjarsa akan haka? Sai ce ai daga ciki Sayyidina Umar ibn al-Khattabi a lokacin khilafarsa yana shine waliyul amri, ai ya hana wato mutum ya yi kome ga matarsa da ya sake ta saki uku a lokaci guda. Bayan kwa gashi manzon Allah ya halatta a zamanin manzon Allah, in ka saki matarka saki uku a lokaci guda, bata haramta gare ka ka komo da ita ba.
Saki ukun da yake hana kome a zamanin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama shine saki da aka yi shi wato a lokuta daban-daban har ya zama an samu lokaci uku. Amma muddin ka saki matarka sau uku a lokaci guda, to kana da dama ka sake komowa da ita. Wannan hukunci haka yake a zamanin ma'aikin Allah. Sayyidina Abubakar ma bai sauya hukuncin ba, haka lamarin yake a zamaninsa. Sayyidina Umaru a khilafarsa shine ya sauya wannan hukunci. In ji wa? In ji Usaimin. Ce dan haka ashe a nan me Sayyidina Umar yake nuna mana, ashe ko Allah ya halatta din ko manzon Allah ya halatta din, in an hango ta illa to shi jagoran musulmi zai iya hana abin da Allah ya halatta din. Tun da gashi a nan Sayyidina Umar ya hana abin da manzon Allah ya halatta, wanda shine mutum ya komo da matarsa bayan ya yi mata saki uku a lokaci guda. Kafin na ci gaba akan wannan din, yanzu akan ita wannan din, yanzu da aka hana kome a bayan mutum ya yi saki uku a lokaci guda, maslahar da da aka zata za a tabbatar ita ce ta tabbatan ko akasinta ne ke tabbata? Musulmi su ba kansu wannan amsa. Yau irin matsalolin da ake samu na aure, aure-auren da suke macewa saboda saki uku a lokaci guda, ware matsala aka yi ko da aka hana komo da matar bayan an yi saki ukun a lokaci guda, ware matsala aka yi ko kunna ta aka yi? Yanzu ba gashi ba kama kama ake ta yi ta yadda za a koma kan wancan asalin hukuncin. Wasu sai ka ce ka yanka rago, wani wasu su faɗi wani abu, ana ta mamare mamare, ana ta bankaura iri iri. To me ya jawo wannan? Shari'u ya yi hukuncinsa, an sauya masa. Sanda aka sauya ɗin zato ake maslaha za a tabbatar, amma mu yanzu gashi mu ne shiru akan cewa wannan matsala da aka zaci za a tabbatar bata tabbata ba, illa aka haifar wa al'umma. Wannan ita ce magana ta gaskiya, komai nauyin ta kuwa. A musulunci bai kamata musulmi su ɗau wani a matsayin da manzan Allah zai hukunci ya tabbatar da shi, ya ƙarar da shi, manzan Allah ya bar duniya akan hukunci, sannan a bayan manzan Allah wani ya zo ya sauya wannan hukuncin ba, da kowane suna ne kuwa, da kowane irin uzuri ne. Kuma wallahi duk hukuncin da aka sauya wanda Allah ya yi da ma'aikinsa, wallahi ba za a ga daidai a ciki ba. Ko malamai sun ce sun yi ijma'i akan wannan, to akan me suka kafa ijma'in? Ai sun yi shi akan iska suka yi ijma'i. Malamai sa ijma'i akan sabanin maganar manzon Allah, akan sabanin hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me ijma'in?
Babu.
Me matsayin ijma'in ga hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To dan kaga sai ya fake da wannan. Sannan har wayo ya sake kawo wani misalin shi ma dai daga irin hukunce-hukuncen Sayyidina Umar din, yace ai a zamanin manzon Allah ummul waladi manzon Allah ya halatta a sayar da ita, amma zamanin Sayyidina Umar ibn al-Khattabi ai da ya ga yanda mutane suke ta raba ummahatul auladi da ƴaƴansu, ai Sayyidina Umar ya hana wannan halal din wanda manzon Allah ne ya halatta shi. A wajen sanan duk hujja ya bayar. Sannan har wayo sake kafa hujja da cewa misalin da na baku na jiya, ai a shekarar da aka yi wata ƙazamar yunwa, Sayyidina Umaru haddi ne tabbatacce a Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine datse hannun ɓarawo, amma Sayyidina Umar ai ya dakatar da aiki da wannan haddin wanda Allah ne ya saukar da shi, amma Sayyidina Umar ya ce ba za a yi aiki da shi ba saboda uzurin yunwa. Laka Ibn Usaymin da shi Usaymin din suke ganin ashe wannan aikace aikace na Sayyidina Umaru duk suna nuna cewa ashe ko da Allah ya halatta abu, ko da manzon Allah ya halatta abu, idan jagoran musulmi ya hango wata matsala a cikin wannan halal, to yana da ‘yanci, yana da damar da zai hana musulmi su yi aiki da wannan halal wanda Allah ya halatta musu ko ma'aikin Allah ya halatta musu. Zan komo akan waɗannan hujjoji nasa duk sai na yi raga-raga da su insha Allah. Amma kafin na komo kan abubuwan da ya faɗa, mu komo kan Ibn Shuburma. Mu ji me malamai suka faɗa akan Ibn Shuburma ɗin. Al-Imam Sarakhsi a littafinsa Al-Mabsut ya kawo wannan hadisi na Sayyidatina Aisha inda yake cewa wa balagana an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama annahu tazawwaja Aisha radiyallahu anha wa hiya saghiratun bintu sittata sinina wa bana biha wa hiya bintu tis'i sinina.
Wa kanat indahu tis'an. Fa fil hadisi dalilun ala jawazi nikahi as-saghiri was-saghirati bi tazwijil aba'i bi khilafi ma yaquluhu Ibnu Shubruma wa Abu Bakr al-Asammu. Na kare su ba Ibnu Shubruma na kurum ya wannan ratsiyar ba, yana da ɗan uwa wanda a wajensa ya guntso wannan zamiyar, shine Mallam Abubakar Ibn al-Asam. Za ku ji a ƙarshe abinda al-Imam Sarakhsi naushin da zai kai wa Abubakar al-Asammu, amma ya musu addu'a ta alkhairi, yace rahimahumullahu ta'ala annahu la yuzawwaju as-saghiru was-saghiratu hatta yablugha, bi qawlihi hatta idha balagun nikaha. Wai saboda faɗin Allah hatta idza balagun nikaha. Na yi muku ta'aliki takaitacce akan wannan aya. Falau jaza at-tazwij qabla al-bulughi lam yakul li hadha fa'idatu, inji Ibn Shubruma da Abubakar al-Asam. To mu tsallake sauran bayanan da akwai matsaloli da dama da nake so na cin masu. Shi abinda Shehu Sarakhsi ya bashi amsa yake cewa wa hujjatuna qawluhu ta'ala wallahi lam yahdna, suratul talaq aya ta 4. Bayyana Allah ta'ala iddata as-saghirati wa sababul iddati shar'an huwa an-nikah, wa dhalika dalilu tasawwuri nikahi as-saghirati wal muradu bi qawlihi. To kaga a farko dai ya faɗi da malamai suka faɗi halaccin ingancin aurar da ƙananan yara waɗanda ba su balaga ba, gashi ya zo a zahirin Alƙur'ani ma ga abin da Allah ya ce. To sannan kuma shubuhar da Ibnu Shubruma da malaminsa Ibnu al-Asam suka kawo zai ba su ansa hatta idza balagun nikaha. Me ake nufi da annikahu anan? In ji Shehu Sarakhsi yace al-ihtilamu wal murad bi qawlihi ta'ala hatta idza balagun nikaha al-ihtilamu, balaga sai isa mafarki. Shi kuma ba ana maganar yin aure bane cewa sai sun isa mafarki za su yi aure. Ana magana ne akan danƙawa marayu dukiyarsu.
Gaskiya ne.
Shine Allah ya ce sai sun isa mafarki kuma a gwada su. Shine ya fara da wabtalu, bayan sun isa mafarkin kuma a gwada su, a yi musu gwaji.
Anastu minhum rushdan.
In aka yi gwaji aka ga sun ci jarrabawa, to shine Allah ya ce a sannan a miƙa musu. Ko da sun isa mafarkin kenan, in aka gwada su a aikace aka ga ba su ci jarrabawar za su iya riƙe dukiyarsu ba, to bai halatta a basu ba da nassin Alƙur'ani.
Gaskiya ne algata.
Thumma hadisu Aisha radiyallahu anha nassun fihi, ba zahirun ba, nassun. Hadisin sayyidatuna Aisha nassi ne akan halaccin aurar da 'ya'ya kafin su balaga. Wa kadhalika sa'iru ma zakarna min al-athari. To ina me da'awar cewa a auren sayyidina Rasulullahi da sayyidatina Aisha hususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To ga hujjoji nan tafi. Atharu sun zo daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aikin sahabban manzon Allah ya gudana akan aurar da 'ya'yan ƙanana. Za mu ji akwai wanda ma ya aurar da yadda aka haifa a yau kuma sahabin ne. Don haka aikin sahabbai shirya akan cewa ashe wannan aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba hususiya bace. Saboda daga wa za mu fahimci hususiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Farkon wanda za mu fahimta idan ba mu samu nassi da ya zo akan cewa hususiyar bace, daga su sahabban da suka riƙa daga manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya ne.
To yake cewa fa inna Qudama ibn Maz'un tazawwaja binta Zubairi radiyallahu anhu yawma wulidat.
Wai wai.
Yawma wulidat.
Subhanallah.
Qudamatu ɗan Maz'unu ya auri 'yar Sayyidina Zubairu a ran da aka haifi 'yar. Yace yana so a aura masa, aka ce an aura.
Shikenan.
Yake cewa in mutu fahiya khairu warasati, in Allah bai nufi zan kawo lokacin da zan tare da ita ba, ya zama na mutu kafin mu tare, ya ce to ita ce fiyayyen wanda zai gaje ni, matata ce. Ya ce wa in ishtu fahiya bintu Zubairi, ya ce in kuma Allah ya raya ni na kawo lokacin da zan iya tarewa da ita, ya ce to na rabauta da babban arziki, zan tare da 'yar Zubairu Ibn al-Awwami.
Allahu akbar.
To kaji wannan kenan. Sannan wazawwaja Ibnu Umara bintan lahu sagiratan min Urwa ibn Zubairi. Kuma har wa yau Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya aurar da 'yar ƙaramar yarinyarsa ga Sayyidina Urwatu ibn Zubairi. Har wa yau kuma wazawwaja Urwatu ibn Zubairi radiyallahu anhu binta akhihi ibn ukhtihi wa huma saghirani. Shi kuma Urwatu ibn Zubairin, Allah ƙara yadda gare shi, ya aurar da ‘'yar ɗan uwansa ga ɗan ‘yar uwarsa, suna ƙananan yara, shi ɗan yana ƙarami, ita ‘'yar tana ƙarama. Har wa yau wa haba rajulun ibnatahu saghirata min Abdullahi ibn al-Hasani. Wani mutum ya ba da ‘'yarsa ga Sayyidina Abdullahi ɗan Sayyidina Al-Hasan ɗan Sayyidina Ali ɗan Sayyidatina Fatima ‘'yar Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa ajaza zalika Aliyun radiyallahu anhu. Aka ce Sayyidina Ali ya ce ya tabbatar da wannan auren, ya amince da shi, ya yarda da shi. Za mu ji mace ma ta aurar da ƙaramar. Wa zawwajat imra'atu ibn Mas'ud radiyallahu anhu bintan laha sagiratan ibnan lil Musayyib ibn Nukhbata. Fa ajaza zalika Abdullahi, wato Ibn Mas'ud. Matar Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin ta aurar da yarta yar karama ga Musayyib ɗan Nukhba. Shi Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ɗin mijinta ya tabbatar da wannan aurar wadda ta yi wa yarsa ƙarama. To ga naushin da a ƙarshe Shehu Sarakhsi ya kai wa Abubakar al-Asam, ya ce walakin Ababakar nil Asamma rahimahullahu ta'ala kana asamma lam yasma hadhihi al-ahaditha. Yace amma mallan Abubakar ibn al-Asammi sunan nasa ya cuce shi, dan kurma, to ya zama ba dan kurma ba, ya zama shi kansa kurman. Dan haka duk waɗannan hadisan bai taɓa jin su ba. Saboda me? Saboda ya zama kurma. In ji wa? In ji al-Imam Sarakhsi. In kuma kawo muku wani misalin daga aikin shi shugaban, wannan da ayyukan sahabbai ne. Sahabiwa ne ya aurar, sahabiwa ne ya aura, sahabiwa ne ya aurar, sahabiwa ne, har ma da sahabiya wacce ta aurar din, duk kuma ƙananan yaran suka aurar. Ga kuma aurar wadda shugaba ya auri ƙarama, an ce hususiya ce, to za mu ji kuma ya kuma aura wa ƙarami ƙarama, ita ma dai hususiyar ce. Al-Imamu Ibnu Ishaq a cikin sirarsa ya kawo yake cewa kana alladhi zawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama Umma Salamata ibnuha Salamatu. Salamatu dan Sayyidatuna Ummu Salama shine ya aura wa Sayyidina Rasulullahi mahaifiyar tasa ita Ummu Salama, wato shine walicin mahaifiyarsa a auren Sayyidina Rasulullahi da ita mahaifiyar tasa Sayyidatuna Ummu Salama, shine ya ba da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana yara shi ya aurar da babarsa, shine waliyin babarsa, yana ɗan ƙarami. Fazawwajahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ibnata Hamzata. Shi kuma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bayan nan sai manzon Allah shi kuma sai ya aura wa shi Salamatu ‘'yarsa. Manzon Allah ya aura wa Salamatu ‘yar manzon Allah ɗin, saboda ‘yar baffan manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. Za ka iya cewa ƙanwar, za ka iya cewa ‘'yar, saboda ‘'yar wa wani amman nasa ce, ‘'yar Sayyidina Hamza ce Ibnu Abdul Muttalibi. Sayyidina Hamza Ibnu Abdul Muttalibi kawun ma'aikin Allah ne, kuma Sayyidina Hamza Ibnu Abdul Muttalibi wan manzon Allah ne, saboda an shayar da su nono tare. Dan haka ita Sayyidatina Umama ‘'yar Sayyidina Hamza dan Sayyidina Abdul Muttalibi a wajen manzon Allah ta wata fuskar ‘'yar manzon Allah ce. Saboda me? Saboda mahaifinta Sayyidina Hamza wan manzon Allah ne na shayarwa. Ta wata fuskar kuma Sayyidatina Umama ‘'yar Sayyidina Hamza wato ‘yar uwar manzon Allah ce, saboda mahaifinta Sayyidina Hamza ɗan uwan mahaifin manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Zaka Sayyidina Rasulullahi ya aura masa ita, da shi Salamatun da ita Sayyidatuna Umamatun duk suna ƙananan yara. Shine yace wahuma sabiyani sagirani, Fazawwajahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ibnata Hamzata, wata ita ce Umama, wahuma sabiyani Sagirani.
Sagira.
Cikin hukuncin Allah kuma falam yajtami'a hatta mata.
Ba a tare ba.
Allah bai nufi za su tare ba, Allah ya masa shahada.
Allah.
Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da shi Salamatu yayi shahada, to shine sai aka ji manzon Allah yana cewa hal jazaitu Salamata bi tajwizihi iyaya ummuhu?
Allah.
Yace in ce ko dai da na aurawa Salamatu yata, in ce ko na saka masa da ya aura min mahaifiyarsa.
Wai.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi ya sayyidi Rasulullahi. Maƙyale raguwar na tsallaka kan zancen halli wali al'amri an yi ƙayyidal mubaha, wai da gaske halal ne, ya halatta ko ya inganta shi waliyul amri, waliyu amril muslimina, ya ƙayyade wa musulmi halalin da Allah ya halatta musu ko halalin da manzon Allah ya halatta musu? Da farko dai tukuna akwai ɗan tafsili da ya kamata mu yi, wanda na yi muku dogon numfashi a majalisin da na yi muku a Jami'u Amirul Jeshi Ashabul Kahfi Sani Mai Nagge. Shi halal iri biyu ne. Akwai halal wanda Allah da ma'aikinsa su suka halatta shi ga bayi, sannan akwai halal wanda Allah da ma'aikinsa suka halatta ga bayi ba ta kan sun ambaci halaccinsa ba, ta kan cewa ba su ambaci haramcinsa ba. A ƙa'idar musulunci, duk abin da Allah bai saukar da haramci a kansa ba, ta kan zancen Allah ko ta kan zancen manzan Allah ko aikin manzan Allah ko abin da manzan Allah ya yadda da shi, to wannan abu halal ne. Duk abin da babu hujja akan haramcinsa a musulunci, to halal ne. Wannan shi ake kira halalul afwi, ko na ce muku shi nake kira halalul afwi, dan ina jin ni ne wannan kankan ba ni na kira shi da afu, al'afu, saboda ya zo a cikin Alƙur'ani, Allah ya ambace shi da haka. To magana ingantacciya, duk ijtihadi da malamai za su yi na ƙaidance wani halali, ko shi jagoran musulunci wa'in ma shi da kansa ya ijtihadin ko malamai su ijtihadi su ɗora shi a kai, zai iya samun wannan fage ne a babin halalin da babu wani abu da ya zo daga Allah na halatta wannan abu, ko babu wani abu da ya zo daga manzan Allah na halatta wannan abu. Halali ne wanda ya halatta ta kan afuwi, ta kan cewa ba a samu abin da ya haramta shi ba daga littafin Allah ko daga sunnar manzan Allah. To a wannan irin halalin, wannan alal ainiwar ra'asi, ba shugaban musulmi ba, kowane malamin musulunci ma wanda yake da cancanta ta yi istihadi, ya istinbadi, idan abu ya halatta ta irin wannan nahiyar, in ya istihadi ya ƙayyade wannan halaccin, ko ma ya dakatar ko ya soke wannan halaccin, idan istihadin nasa da istinbadin nasa ya gine shi akan ƙiyasi da hujja ingantacciya, to ya inganta. Amma nau'i na halali wanda ƙarara Allah ne ya halatta ko ma'aikin Allah ne ya halatta, to wannan daga zamanin manzon Allah har duniya ta tashi ba wani mahaluki da isa ya haramta abin da Allah ya halatta ko manzon Allah ya halatta shi, babu shi. Wanda kuma duk ya halatta kowaye yayi kuskure. Wannan ita ce magana tabbatacciya, ba kuma faɗar mai ashafa ba ce. Ga hujjoji na akan haka. Duk irin misalai da suke kawowa, ai sahabi ne ya taɓa dakatar da hukuncin Allah iri kaza, sahabi ne ya hana aiki da hukuncin manzan Allah iri kaza, wani ai ya hana aiki da hukuncin abu kaza wanda Allah ne ya tabbatar ko manzan Allah ne ya tabbatar. Duk ku kawo su ko sun kai dubu nawa wannan misalan, to ga gudumar da za mu raɗe su da ita. Amin. Abu na farko, abin da na hakaita muku jiya, wannan suka da wannan baiwar Allah taiwa Sayyidina Umaru akan halaliyar da Sayyidina Umaru ya yi yunƙurin ya haramta wa mutane ita ta tsadar sadaki. Wannan baiwar Allah ta aborance ta jawo masa ayar Allah, wa ataytumu ihdahunna qintara. Sayyidina Umaru ya saranda, ya miƙa wuya, ya risina, ya yadda cewa ita ce mai gaskiya, shi kuma yayi kuskure. Da kai tsaye Sayyidina Umar ya ba mu fitaro, ashe duk wanda ya zo da wani hukunci wanda Yayi karo da hukuncin Allah ko hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hukuncin Allah da manzansa shine tabbatacce, hukuncin kuma duk wani mai hukunci shine yasasshe. A sahun farko nasa shi Sayyidina Umaru, gashi yayi hukuncin, an jawo masa aya, ya yadda nasa hukuncin ya tabbatar da ayar. To gaya mun kuma wace hujja kuma zaka sake kawo mana da wani aiki na Sayyidina Umaru? Da yayi wannan aikace aikace a gabansa aka samu wanda ya musa ya bashi hujja, shi kuma ya bashi wata hujja wacce tafi wannan, ya rinjaye shi da hujja, to sai ku kafa mana hujja da sauran aikace aikacensa. Amma tun da mun riko wannan daga aikin Sayyidina Umaru, ya bindige duk wani aiki nasa da za ku ba mu hujja da shi akan cewa ya soke hukuncin manzon Allah ko ya soke hukuncin Allah tabaraka ta'ala. Shi da kansa ya nuna cewa hukuncinsa bai isa ya tada hukuncin Allah ko hukuncin manzon Allah ba.
Gaskiya ne.
Wannan na farko kenan. Na biyu, hukuncin da Sayyidina Usmanu ibn Affana ya nufin shi ma ya soke, wanda tabbatacce ne a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a aikin hajji. Akwai sunnoni guda uku a aikin hajji wanda manzon Allah ya tabbatar da shi ga al'ummarsa. Akwai ifradi, akwai qirani, akwai tamattu'i. Sayyidina Usman ibn Affan wani hange, wani hange, wani tunani, wani tunani kurin a zamanin khilafarsa, sai ya ce to shi daga yau sai yau ifradi kurin ya yadda da shi, kar musulmin da ya sake yin kirani, kar musulmin da ya sake yin tamattu'i a aikin hajji. Aka yi dace ga wannan hadisi da zan jawo kuma da al-Imam Ahmad ya rawaito, wanda Sayyidina Ali ibn al-Husaini Zainul Abidin ya rawaito ga Marwan ibn al-Hakam, yace shahidtu aliyan wa Usmana baina Makkah wal Madinati wa Usmanu yanha anil mut'ati, wato mut'atil hajji, wa an yujma'a bainahuma, falamma ra'a dhalika aliyun ahalla bihima. Marwan ibn al-Hakam yace ina nan a gabana lokacin da ga Sayyidina Ali ga Sayyidina Usman ibn Affana, Sayyidina Usman ibn Affana ya hana musulmi tamattu'i a hajji, ya hana qirani a hajji. Sayyidina Ali yana nan da ya ga aikin Sayyidina Usmanu a nan take shi kuma sai ya kwarma da ihlali. Sai Sayyidina Ali karramallahu wajahu sai yake cewa labbaika bi hajjin wa umratin. Maimakon ya yi niyyar tsakaninsa daga shi sai Allah, sai ya fito da niyyar tasa sarari. Saboda me? Saboda ya angije wannan abu da Sayyidina Usmanu ya tasan mai na haramta kirani da kuma tamattu'i. Sai Sayyidina Ali ya karma ya ce labbaika bi hajjin wa umratin. Ai ko sai Sayyidina Usmanu ya taso kansa, ah Ali tarani an hannasa anhu wa anta taf'aluhu, kana ganin ina hana mutane tamattu'in kai kuma ka zo ka yi? Me Sayyidina Ali zai ce? A wannan halifan manzon Allah ne, ai manzon Allah ya ce ashabi kan nujum bi ayyihim iqtadaytum idataytum, ai manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyina. Zai ja wannan ya ce ya rusuna. Me Sayyidina Ali sai ya ce da shi lam akun ada sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallama liqawli ahadin minan nas. Sayyidina Ali ya ce ba zan taɓa barin sunnar Manzon Allah ba saboda maganar wani mutum kowaye shi. Amsar da Sayyidina Ali ya bashi kenan. Haka masu jawo a wannan babin wanda duk zai jawo mana alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin al mahdiyina, ya fi Sayyidina Ali sanin wannan hujjar, ya fi kuma Sayyidina Umar sanin wannan hadisin in har ya inganta. Ka fi Sayyidina Ali sanin wannan hadisin, ka fi Sayyidina Umar sanin wannan hadisin. Su halifofin manzon Allah ba su san da wannan hadisin ba, ba su san manzon Allah ya ba su wannan damar ba ta wasu sunnatul khulafa'ir rashidina. Da mace ta zo ta jawo Sayyidina Umar aya akan wannan hukunci da zai yi, ya janye hukuncin nasa ya tabbatar da hukuncin aya. Ai da sai Sayyidina Umar ya jawo mata a ai manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidina. Da sai Sayyidina Umar ya jawo mata ashabi, ai manzon Allah ya ce da mu ashabi kan nujum bi ayihi muqtadaytum muhtadaytum. Haka na a nan da Sayyidina Usmanu ya jawo wa Sayyidina Ali haka, amma da Sayyidina Ali wannan boran yayi wannan turjiyar sai ya ƙyale shi. Kuma wannan turjiyar da wannan tawayen da Sayyidina Ali shi ya kwato wa duk musulmi har Allah ya nade ƙasa yancin mu yi kirani mu yi tamattu'i aikin hajji. Da Sayyidina Ali ya yi us Ya zira ido da shi kenan har alƙiyama ta tashi malaman mu dukkan wannan za su hau. Sai a jingine aikin manzon Allah a ɗora mutane akan cewa ai Sayyidina Usman ai ya hana. Ba ga saki uku ba, malaman mu sun jingine aikin manzon Allah sun ɗau aikin Sayyidina Umaru. Wataƙila akwai inda zan a yau ba a jiya ba, akwai inda zan mara ɗan Taimiyya a wannan lamarin ne. Ɗan Taimiyya yana nan shi akan wannan, bai yadda da wannan hanawar da Sayyidina Umar yayi ba. Da haka wajen ɗan Taimiyya hukuncin saki uku yana nan irin yadda yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina ga inda zan goyi bayan ɗan Taimiyya, wannan tana cikin abubuwan da zan goya masa baya akai. To sannan mu komo kan me magabatan suke faɗa ne akan mas'ala irin wannan. A ce manzon Allah ya ce, ko manzon Allah ya aikata, ko an aikata a gaban manzon Allah, ko kuma a ce Allah ya ce, sannan kuma wani ya ce ai sahabi wane ya ce, halifa wane ya ce. Me magabatan suke faɗa ne? Mu saurari al-Imam Shafi'i. A littafinsa Ikhtilaful Hadis, al-Imam Shafi'i yana cewa wai ulamu annal hadisa idza rawahu thiqatu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa dhalika thubutuhu wa alla nu'awwila ala al-hadisi liyasbuta in wafaqahu ba'd ashabi rasulillahi. Abinda muke nema a wajen ingancin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kurin ya zama marwayatansa su zama amintattu, waɗanda suka cika sharaɗin ingancin hadisi, amma ba dacewar abin da aka ruwaito da aikin sahabban manzan Allah ba. In ji wa? In ji al-Imam Shafi. Wala yuraddu li an amila ba'd ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam amalan yukhalifuhu. Ba ta yanda za a yi mu yi watsi da hadisi, mu juyar da hadisi saboda wasu sahabban manzan Allah sun yi wani aiki da ya saba wa hadisin manzan Allah din. In ji wa? In ji Shafi'i. Li'annahu bi ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wal muslimina kullihim hajatun ila amri Rasulillahi wa alaihim ittiba'uhu. Saboda su sahabban da duk sauran musulmi kowa mabukaci ne zuwa ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba hadisin manzan Allah ne yake da buƙatar ya bi aikin sahabban manzan Allah ba, su sahabbai su ne ake nema su bi hadisin manzan Allah. Ba sunnar manzan Allah ce za ta bi sahabbai ba, su sahabban ake nema su bi sunnar manzan Allah. Kamar ake neman duk musulmi ya bi sunnar manzan Allah. In ji wa? In ji Shafi'i. Li'annahu bi ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimina kullahum hajatun ila amri Rasulillahi wa alaihim ittiba'uhu, la anna shay'an min aqawilihim tabi'a ma ruwiya anhu wafaqahu mazidun qawluhu shiddatan. Nace ina zaton ba mazidun ya rubuta ba, al-Imam Shafi'in kuskure akai masa, na fi zaton yazidu ne. Wato la anna shay'an min aqawilihim tabi'a ma ruwiya anhu wafaqahu yazidu qawluhu shiddatan. Ba wai cewa aikin sahabbai yana iya ƙara wani abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inganci ko ƙarfi ba. A'a, idan maganar manzon Allah ta inganta ta tabbata, ba ta buƙatar ƙarfin kowa, ko wani ya aiki da ita ko kar wani ya aiki da ita, ko sahabi ne ko ba sahabi ba ne, ƙarfinta na kanta ne ba ƙarfin aikin wani ba. Da haka ko sahabi ya yi aiki da maganar manzon Allah in dai ta tabbata ko bai aiki da ita ba, tana nan daren daƙau, in ji al-Imam Shafi'i. Wala shay'an khalafahu min aqawilihim yuhinu ma ruwiya an ma rawa anhu thiqatu. Haka na in dai hadisi ya inganta, amintattu ne suka ruwaito mana shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk wani aiki na wani sahabi da zai saba da wannan hadisi ba zai taɓa raunana mana hadisin manzon Allah ba. Li'anna qawluhu al-mafruḍ ittiba'ahu alaihim wa 'ala an-nas wa laysa hakaza qawlu basharin ghairi rasulillahi. Ce saboda abin da Allah ya tilastawa musulmi baki ɗaya, tilasta al'umma baki ɗayansu, da su sahabban da wanda ba sahabban ba, su bi maganar manzan Allah, su bi umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu kuma maganar wani ko umarnin wani ko aikin wani da yake haka, in jiwa in ji Shafi'i, sai aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Aikin manzon Allah shine kurin Allah umarci al'umma da ta yi ta bi shi, amma ba aikin wani ba ko sahabi ne, in ji al-Imam Shafi. Li'anna qawluhu al-mafrud ittiba'uhu alaihim wa 'ala an-nasi wa laysa hakaza qawli basharin ghairi rasulillahi, in ji al-Imam Shafi'i. Na tsallake abin da malaman usuli suke faɗa saboda zai ja mana lokaci, dan sai na yi muku sharhin me suke nufi. Wannan abu na gaba, kafa hujja da suke mana su ce ai sayyidina Umaru ya taɓa yin abu kaza wanda jinginewa ce ko hanawa ne ga hukunci iri kaza wanda Allah ya saukar ko wanda ma'aikin Allah ya koyar, ko a ce sayyidina Usmanu yayi, ko a ce Sayyidina Ali yayi, ko a ce ko ma waye za a faɗa a ce yayi, ko sayyidina Abubakar ko waninsu. Kafa mana hujja da wannan aikace-aikace na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke a bisa cewa ya hiqqu li waliyil amri an yuqayyidal mubaha. To wannan ɓaramɓarama ce wacce in an bi ta ba za ta taƙaita kurin akan taqyidul mubahi ba. Idan suka buɗo mana wannan ƙofar kuma muka yadda, to wannan ta'asar ba za ta taƙaita akan taqyidul mubahi ba, sai ta cimma duk hukunce-hukuncen shari'ar musulunci. Wannan sai ya tarar da ba mubahi ba, sai ya taɓa wajibi, sai ya taɓa mandubi, sai ya taɓa haram, sai ya taɓa makruhi, duk hukunce-hukuncen shari'a sai an taɓa su. Saboda ai in an ba aikace-aikacen ba'alin sahabban, irin ayyukansu da suka ware wasu hukunce-hukunce na Allah ko na ma'aikinsa, ai ba taqyidul mubahi ne kurin ba abin da aka ruwaito daga sahabban. Ai mafi yawan aikin da suka yi ma bai taƙaita akan taqyidul mubahi ba, ai naskhi suka yi ga hukuncin Allah da manzansa. Yanzu muka ɗauko misalin abin da sayyidina Umarin yayi a babin zakka, Ubangiji da kansa ya zayyana mana ajujuwan zakka: innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabili faridatan minallahi wallahu alimun hakimun. Amma sayyidina Umaru ya soke aiki da al mu'allafati qulubuhum, ya ce shi a nasa ganin ai sanda Allah ya saukar da wannan aya musulunci yana cikin rauni, a zamaninsu kuma yana cewa ai musulunci yayi ƙarfi, haka wannan aya ba ta da mahalli, wannan wal mu'allafati qulubuhum ba shi da mahalli. Haka daga sannan sayyidina Umaru ya cike ya cire al mu'allafati qulubuhum daga waɗanda za a ba wa zakka. Wannan halali ne? Wannan hukuncin da Sayyidina Umar ya soke halali ne? Bare ma mu tafi cewa ma naskin halalin yayi ko kayyade shi, wannan farilla ce. Saboda abin da Allah ya cika sa ayar da shi kenan cewa ya faridatan min Allah, haka Allah ya ce faridatan min Allah da nassan alqur'ani, wannan farilla ce. Amma ga Sayyidina Umar ya soke ta. Da haka ashe in za mu ɗau irin aikace-aikacen da suka irin wannan layin, ashe ba za mu taƙaita akan halatta wa jagororin musulunci cewa sa iya ƙaidance halalin da Allah ya halatta ko manzon Allah ya halatta ba, sai ma mun halatta musu cewa ma ko farilla ce Allah ya saukar suna da damar su soke ta, tun da kan wajibi har zuwa kan ja'izin, sai mun halatta musu kowane hukunci za su iya soke shi, hukuncin da Allah ya saukar. Kuma yanzu gashi daga abin da ya sa kuka ji na ce muku inda zan goyi bayan ɗan Taimiyya da na goyi bayansa akan wannan matsala ta zancen saki ukun nan a lokaci guda. Malam musulunci sun yarda da hukuncin Sayyidina Umar akan wannan saki, hana kome bayan saki uku a lokaci guda, amma malam musulunci ba sallama wa Sayyidina Umar akan wannan ayar ba, akan soke wannan wal mu'allafati qulubum. Mafi yawan malam musulunci suna nan akan cewa ba za a yi aiki da maganar Sayyidina Umar ba. To me yasa za a yi aiki da maganar Sayyidina Umar a can, anan ba za a yi aiki da ita ba? In ba a yi aiki da maganar Sayyidina Umar a nan ba, to dan me za a yi aiki da ita a can? A bambanta a ce wannan alqur'ani ne, waccan kuma sunna ce ta manzon Allah? Kafirci kenan. Wanda duk ya bambanta tsakanin littafin Allah da sunnar Manzon Allah kafiri ne a musulunci. Ka bambanta tsakanin sunnar Manzon Allah da littafin Allah, shi littafin Allah daga hannuwa ka karɓe shi? Yana ga abin da za ku ragwargwatse waɗannan jahilan wofin masu da'awar Qur'ani sai Qur'ani kurin. Wai Allah ya yi alƙawarin zai kare alƙur'ani, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. To ita inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, waye ya gaya maka ita? Jibril ne ya gaya maka inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna? Kai aka turo Jibril ya gaya maka ita kowa?
Rasulullahi ne.
Waɗanda ka riƙe hadisin ka ce ba za a riƙe hadisin ba saboda hannunsu ya biyo, ƙur'anin ma ta hannunsu ya biyo ai. In za ka jingine hadisi, shi ma ƙur'anin sai ka jingine shi.
أمانا من الأهوال يا خير عالم، بذل سؤالي يا طبيبي وحاكمي، أجرني من النيران يا خير راحم، وصلي على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما إذا أمره شطا.